Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, sai ka danna alaman ƙararrawa, domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.
Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna A Bakin Aurenki, wanda Finat Jafar ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Salma ta yi 40, ta fara yawon 40. Za mu ci gaba a episode 11. Kwana 2 yau ta yi tana fita yawon 40. Yau ne na uku, yau kuma aka tafka tsiya da mai gidan. Don fur ya ce ba inda za ta. Ba za ki kwaso ma yarinya rana ba fa, ki yi haƙuri kawai. Iya wuya Salma ta kawo don takaici. Ta yi magiyar yaƙi, kuma kawai sai ta raya mata, tun da dama ta ƙi bari ta koma hagu. Amma gaskiya baka min daidai ba Abban Mimi, in har ka hana ni fita yau. A ƙa'ida sati ake fita yawon 40 fa, amma ni na yarda zan yi ukun shine har na gama shiri, amma ka ce ba za ni ba? Gaskiya da sake. Gefe tai da kai tana ƙunƙuni. Tuni ta kwalar da shi zuciya kusa. To ban hana ki ba, ki je ɗin, amma ki ajiye min ƴata ki tafi ke kaɗai. Baki sake tana kallon shi ganin yadda ya fidda waya ya sha kunu ya barta. A zuciyarta ta ce eh lallai da gani abin ya Jafar ya zo da wulaƙanci. Ka san dai ba yadda za a yi na tafi na bar Mimi a gida. Don Allah in wasa kake ka bari, don kam na sa rai da fita yau. A tunzure ya miƙe da niyyar magana cikin masifa, sai ya yi shiru yana kallon ta. Ki yi to gaban kanki kawai. Sai ya waje da zummar barin gidan ma don haushi. Sai dai me tsaye yana binta da kallo ga lala. Ganin yadda ta fara kame-kame idan ya kama ta tana musu laɓe ta windo. Ke kuma lafiya kike abu kamar marar gaskiya? Dakewa ta yi ganin kamar bai ramfo ta ba. Dama zuwa nan ina son na leƙa nan na dawo ne. Ba mai fita yau a cikin gidan nan in dai ni ne mijin. Wacce ban isa ba ta fita na gani. A fusace ya bar gidan. Duk sai ta Salma ta fi zafi. Ita kan Bintu dariya ta sa har da shewa. Yau ƙarya ta ƙare, sai a zaɓa zaman gidan miji ko fita yawon gantali gardi. Tana jiyo ta ta banza da ita tana hawayen baƙin ciki. Waya ta ɗauka ta kira Anta Ai kan abin da ya Jafar ya mata. Salma, ki yi biyayyar aurenki, don Allah ki yi haƙuri da fitar kawai. Kwana 2 ai yayi ma tun da kin zaga ko ina, ai har gidansu. Anta Ai, ban fa wuni a gida ba, kullum a ziyara muke wuni. Ai duk fita kina zuwa, don Allah kar ki dawo muku da hannun kyauta baya mun. Kuna cikin zaman ku abin sha'awa. Baki ta yi ta bata sai da ta tabbatar mata da ta haƙura kamun suka yi sallama. Haka tana ji tana ganin ta haƙura da fitar ta yi zamanta a ɗaki. Ko abincin rana kin zuwa yayi ya ci a gida, sai gidan Garba ya je. Kawai zuciya ke raya mishi Salma ta fita. Ba zai so ya je gida ya ga tabbas ta fitan ba. Kawai sai ya yi zaman shi har yamma tukun ya koma gida. Ɗakin Bintu ya nufa, har yanzu bai da walwala sai ya tabbatar da Salma bata fita ba. Ya san Bintu kacce ba ta tsallaka doka akan fita, in ya ce a'a to ta haƙura. Sannu da dawowa ta yi mishi tana fara'a, a ran shi yana ayyana da Salma ce ya san sai ta cika ta yi fam kan ta mishi sannu da zuwa duk akan ya hana ta unguwa. Amma kullum ‘yar uwarta ko a jikinta. Yau bayan fita ta Salma ta fita? Kai za ta girgiza sai ta yi saurin kwaɓar kanta. Dole yadda ta sa ta ga baƙin ciki har yau ita ma ta gani. Eh, bata jima da dawowa ba ai, baka sani ba ne? Hannu ya ɗaga mata cike da jin haushi ya ce ya isa, ni tambaya na miki kawai. Waje yayi tana bin shi da gwalo. Yana yin nisa ta tuntsire da dariyar mugunta kamun cikin sanda ta waje jin ya za ta kaya. Ba ko sallama ya shiga falon. Ganin takalmin a gefen ƙofa wanda ta fitar za ta sa ɗazu. Tana zaune tana feeding ɗin Mimi ya shigo yana binta da kallo da fara'ar ta ta mishi sannu da zuwa. Ke kam ƙeƙam yayi yana kallon ta ba ko ƙiftawa. Tabbas Salma ta fita. Dan muddin bata fita ba, ba za ta tare shi da wannan fara'ar ba haka. Ya san kayan shi. Wato kin fita hankalinki ya kwanta ko? Bai isa ba ashe har yau halinki yana nan baki sauya ba ko Salma? Baki sake take kallon shi da tsananin mamaki. Sai ɗaure ta yake da jijiyoyinta. Cikin nutsuwa ta ce ni fa ba inda na je tun fitarka. Don Allah ka daina tun Malama, ki amshi laifin kawai. Kin san na fi tsanar musu sama da komai. Ko kina nufin Bintu ƙarya za ta miki? Kallon mamaki take mishi, a hankali ta maimaita Bintu. Ya ƙi ma bari ta mishi bayani sai zazzaga mata yaƙe yake kan bata maida shi abokin komai ba.
Kawai sai ta sau mishi kuka. Ta ma rasa abin faɗi, wai Bintu ce ta faɗa mishi, wato ita ba abin yarda ba ce sai kishiyarta in dai kan fita ne. Haka kike ai, da kukan rashin gaskiya Salma, sam ba na son ki dawo mana da hannun agogo baya. Ina ta murna komai ya wuce, ashe albarkar ciki ne yasa ki zaman dole? Ganin kukanta na ƙaruwa yasa ya fice ya koma ɗakin Bintu. Har da ba wa kura ajiyar nama, wai duk ran da Salma ta fita don Allah kar ta ɓoye mishi. Tun daga ranar ya sauya mata, sam in ya shigo sai dai ya ɗau ‘yar shi ya fice. Ita ma daga gaisuwa shikenan ta gama, don a ganin ta wulaƙanci ne wannan babba. Ga wani fi'ilin mutunci da Bintu ta koya da ƙissa, kullum faram-faram take mata har da gaisuwa in an tashi. Ta ɗau Mimi ta goya a bayanta in baban ya ɗauko ta. Ba ƙaramin daɗi kwa Jafar ɗin yake ji ba, dan yana karrama mai son Mimin shi. Ita kam Salma nata ido sai ta dukufa gun kai kukanta ga Allah, dan tabbas ta san tai saken da har mijinta ya yi mata mummunan tambari. Bintu kuwa kullum roƙonta Allah duk wani sharrin da take neman ta da shi Allah ya mayar mata kanta. Sai ya huce kamar sati sai ana mutunci da ta tambayi fita unguwa zai kicin kicin ya ce ta yi sa ranta, haka za ta haƙura tana ji tana gani, in ya dawo kuma ta sha faɗan da bata san laifi ba. Kawai Allah ya ɗora mata wani irin haƙuri daga Jafar ɗin har Bintin ido ta sa musu kawai. A haka har Mimi ta yi wata 4 Salma na zaman haƙuri, musamman ga saurin fushin Jafar gare ta, ga ta yi alƙawarin daina kai ƙara gun kowa sai gurin Allah. Ana haka maman Abba ta haihu, ganin yau 'yan mutuncin na kan shi, yana zaune ya shagala da yi wa Mimi wasa tana wage mishi baki tana dariya. Da fara'arta ta zauna kusa da su tana kallon su. Abban Mimi kallo ta yayi tare da faɗin yana jin ta, ci gaba yayi da wasan su. Inda hali dan Allah za ni barkar maman Abba, yau kwananta 4 da haihuwa ban je ba. Kai ya kaɗa, wace maman Abba? Da zumuɗinta zai barta ta sanar shi maƙociyarta ta unguwarsu ta da. Abin da yake ya tsagaita yana kallon ta ba ko ƙiftawa. Tuni ya zata an rufe babin 'yan tsohuwar unguwarsu a gidan, ashe har yanzu tana maƙale da su. Ba zai manta da su ba, don su ne Ummul aba'isin wargaza mishi gidan shi. Kai ya girgiza mata, ki yi haƙuri ba halin zuwa. Baki ta sake tana kallon shi. A gaskiya ba za ta zuba ido ta zaman gida ba 'yanci ba da takura gaskiya, amma sai ta bi shi da lallami. Dan Allah ya Jafar ka bar ni na je, ni ma da na haihu fa sau 2 ta zo min har suna 3. Kaga ba daɗi a ce ni ko sau ɗaya ban je ba barka ba sai suna. Sunan ma ki fidda ranki, don inda mu'amalar da na fi tsana to mu'amalar ki da 'yan unguwar can ne. Kin gane ai. Ƙasa ta yi da kai sosai take daure irin halin da ya Jafar ya tsiro mata. Yanzu da ta ƙara tambaya zai ce ta yi gaban kanta, hakan ya sa ta yi shiru. Shi kuma yadda ya ga bata yi gardama ba ya sa ya tunanin zancen bai shige ta ba ne. Mimi ya ajiye kusa da ita ya bar mata ɗakin. A hankali ta zame ta kwanta sai ga hawaye ya zubo mata. Zaman gidan nan ya fara isar ta haka. Haƙurinta ya fara ƙarewa. Tana ji ya yi ma Binta sallama ya fice. Kawai sai ta sau kuka a hankali marar sauti. Wato a dake ka a hana ka kuka. Tun bayan fitar shi bayan ta gama kukanta Mimi ta fara kukan har ya wuce kima. Komai ta yi ta ƙi shiru. Kawai sai ta goya ta ta sa hijab a kai suka fita tsakar gida don sanyin magariba. Bintu na tsakar gida tana saita abin faɗi kan Jafar ya dawo. Tambayar Salma ko ta fita don komai a kunnenta ya wakana. Jijjiga ta take tana yawo daga tsakar gida zuwa zaure da ita. Ta san Mimi ba mai rigima ba ce. Tabbas da abin da ke damunta yau. Wannan kukan ji take kamar ita ma ta sa kukan ko ta ji sa'ida. Da ƙyar ta samu ta yi shiru sai ajiyar zuciya take alamar ta yi bacci. Buta ta ɗauka ta shiga banɗaki kenan sai gashi kamar an wullo shi gidan. Fatan shi yau ya ritsa ta garin satar fita. Minti ya kalla wacce ke murmushin ganin shi sai taunar cingam take tana ƙasƙas kai da ganinta da yanayinta ka na mai shirin ƙulla wani sharri. Sannu da zuwa, kai ya ɗaga mata kamar kullum zai tambayi Salma sai ya ji buɗe banɗaki. A fusace ya kallo Bintu. Bayan fita ta, Salma ta fita? Ki faɗan tsakani da Allah. Kai ta yi kan ta fara kan ta fasa tare da yin ƙas da shi. Eh, ta fita, me ya faru? Yanzu buɗe ɗakinta ta shiga banɗaki ka shigo. Gadan-gadan Salma ta yi kanta da butar da ta cika za ta yi alwala anjima. Kan su barga ta rotsa mata aka tana huci. Bai isa ba ta rufe ta da duka ba ji ba gani, faɗi take sharrin naki ya wuce bayan ido na yanzu a gaban ido na ma yi Mari ya ɗauke ta da shi, shi ma yana faɗin ta sake ta. A fusace ta ce ba za ta saka ba, ita kam tamkar wawiya ta bari Salman na jibgarta. Ganin da gaske take yasa da sauri ya finciko Bintin tare da ƙara mata wani marin. Kunci ta riƙe tana kallon shi. Ki sani na gaji da halinki a gidan nan. Karan nan zan ɗau mummunan mataki a kanki wani. Ka sallame ni in ka gaji da ni Jafar. Dan ni tuni na gaji da zaman gidanka, ka sallame ni ka huta to. Haka kika ce? A fusace ta ce haka na ce. Tuni shaiɗan ya shiga cikin zuciyar kowa, musamman Jafar da ya rufe ido tamkar ba shi ba. Ki je gida sai na neme ki to. Cikin kuka ta ce ban isa zuwa musu ba, ba shaida ba. Dole ka bani shaida. Ba tare da jin komai ba. Mugu wato shaiɗan ya sa ya rufe ido. Ki je na sake ki to. Cak ta ji kukan ya tsaya sai na Mimi da ta tashi don hayaniya. Baki sake take kallon shi fuska wanke da hawaye. Jafar, ka sake ni ka ce fa. Muryar ta na karkarwa ta tambaya. Da sauri ya buɗe ido ya dawo hankalin shi kanta. Kallon kallo suke ma juna cikin rashin sanin abin faɗa. Musamman Jafar da shi ya furta. Ido ta rufe a hankali sai ga hawayen da ya maƙale sun zubo. A hankali ta buɗe idon ta kalli Bintu. Allah ya biya ki daidai abin da kika min. Bintu, ki sani sharri kare ne, ko yayi nisa zai dawo gun mai shi. Jiki a sanyaye ta juya gun Jafar. Shikenan. Abin nema ya same mu Jafar, aure ya ƙare a tsakaninmu. Igiya uku ka rushe ta Jafar, ka rushe su. Hannu ta sa ta share idonta. Baka da buƙatar na tsaya maka bayani yanzu kam don ka zuba katanga a tsakaninmu. Cikin nutsuwa ta yi hanyar waje ba tare da ko waiwayi ɗaki ba. Da kallon bita ilahirin jikin shi karkarwa yake, ya kasa tattara kalma ɗaya da zai ambata har Salma ta ɓace wa ganin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Salma, ki ce min ba gaskiya kike faɗa ba Salma, dan Allah ki ce wasa kike yi. Murmushi take wanda da za ta yi kukan zai fi mata alkhairi, amma ta kasa. Tun zuwanta gidan Anti Ai ido ya kafe, tunani ya tsaya, dabara ta ƙare sai kallo da ido, da murmushi da ya fi kuka ciwo. Waya Anti Ai ta ɗauka don kiran Jafar. Ta yiwu ko shi ma iya mata bayanin da za ta gamsu tunda Salma ta zama kurma. Jafar ba shi ba ne, tsam ta yi don ta san Bintu ce ta ɗauka. Da ƙarfin hali ta tambayi in yana kusa ta ba shi min. Tsaki ta yi mata kamun ta kashe wayar. Ƙasa ta yi da wayar tana mai tabbatar da kalaman Salma na aure babu ya ƙare. A hankali ta sauko ta tsuguna gaban Salma tare da dafa kafaɗunta. Salma, ki min magana ba shiru ba dan Allah. A dunƙule kika bani, dan Allah ki magana, shin da gaske ya sake ki? Cikon na uku? Kallon Anti Ayin take cikin ido, tabbas wannan kalmar ita ta ɓace wa tunaninta. Kanta ankara ta san mata wiwi ba ji ba gani. Bintu ce, wallahi ita ce. Ban mishi komai ba ya raba aurenmu. Allah ban yi komai ba karan nan Anti Ai. Ki yarda da ni dan Allah, ko su Abba ba za su yarda ba. Kamar karatun yara haka take haɗa kalaman cikin kuka. Jiki a sanyaye Anti Ayin ta tashi ta zo kusa da ita sosai. Ta gane sambatu take cike da tausayin ‘yar uwar tata ta rungumo ta. Ta abu ɗaya take gane gaskiyar Salma tun a yarinta shine faɗin abin da bata yi ba cikin kuka. Na yarda Salma, na yarda da ke karan nan. Ki bar kukan haka, Allah ya sa shi ya fi zama muku alkhairi. Ita dai kukanta take, ina Jafar ya gano abin da Anti Ai ta sani game da rayuwar Salma. Da bai ba wa CID na fitar ta ba, da ya fuskanci ta saya tun sa'ilin da in ya ce ta fita take kuka, da ba a yi hakan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar, me ya kai ka wannan yanke ɗanyen hukuncin kanku? Me ya kai ka? Abin da ya faru yake sanar mishi gaba ɗaya ya rasa abin yi. Shin ka tambaye ta fitan ko bata fitan ba? Ko har yanzu kai baka hango hankalin Salma ba ne? Kai ya kaɗa mishi. Ba wannan ne karan farko ba, ni na san Salma fiye da zatonka. Ka kuma yarda da Bintu fiye da yadda ka ba wa Salma yarda ko kake nufi? Murmushi ya yi na takaici. Jafar, baka san sharri irin na mata ba ne? Da baka ba Bintu amanar aurenka sukutun ba Allah. Ta yiwu ka tafka babban kuskure na fahimtar Salma karan nan. Amma ka yi bincike shine tsarin shari'a. Ni na shiga gida, da kallo ya bi bayan Garban. Duk maganar shi gaskiya ce kuma ba ɗaya daga ciki da ya aiwatar kamun komai. Yau ɗaya ya ga fushin Garba ƙarara kwance a fuska. Tabbas haushin shi yake ji shi ma.
Kamar yadda shi ma yake jin haushin kanshi da kanshi. Jiki ba ƙwari ya tada mashin ya gida. Dole ya tutse Bintu ta sanar da shi gaskiya ba ta ɗaki, ga nan wayar shi da ya manta da tata akan gado. Alamar tana sana'ar tata ta chatting. A garin ya ɗauki tashi ya danno screen na Bintin, haske ya bayyana alamar tana ma kan chatting ɗin ta wani wajen. Kwanciya ya yi da bayan shi, jiki duk a kwance, jiki duk a sanyaye. Ba zai iya ba wa wannan ranar suna ba. Ido ya ƙura ma wayar Bintin ƙirar Tecno. Zai so yau ya ga me yake ɗebe hankalinta zuwa Facebook. Bintu yu, ke an saki shegiyar fa, ki taya ni murna, zan saka ta in wataya. Shining Star ta ce, "Kai, matar nan baki da dama, a bani satar amsa na yanzu na dawo makarantar ki." Da azama ya miƙe zaune don ganin chatting ɗin. To masu saurare.
Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, sai ka danna alaman ƙararrawa, domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.